Ummi ni ne masoyinki na gaske. Ummi ni in ba ke ba zan rayuwa ba. Ummi, Ummi, eh, Ummi, Ummi, gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa, dubi ba shi ba.
Gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa, Ummi ba shi ba.
Ni a cikin kowa zan zaɓa, wa zan bari, wa ya cancanta na zaɓa ne mai tarbiya. Ni a cikin kowa zan zaɓa, wa zan bari, wa ya cancanta na zaɓa ne mai tarbiya.
Amrullah, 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 Amrullah. Hey, hey, hey. Amrullah, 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 Amrullah.
Da insha Allah za ka zo mu je wajen mai magani. Me ka ce? Har ba ka iya tashi?
Allah, ni yanzu ki taimaka min tunda kin gani na nema, mun nemi magani, mun nemi magani, mun yawo, na tura a je nan, a je nan, har yanzu Allah bai sa mun dace ba. To amma tunda Allah ya sa ke kin dace, sai ki taimaka mana.
Zan ɗauke shi a motata za mu zo. Kana gida ko? Ok, ok. Kai, to Allah ya ƙara sauƙi. Za mu zo da shi insha Allahu.
Daddy. Daddy, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya, ya gidan?
Alhamdulillah. Ya ƙarfin jiki fa?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin, amin.
Zan je wajen anso assignment ɗin nan na printing da na ba da yanzu.
To, to, to gashi yanzu kuma in dai ba abin ya zama lalle dole yau kamata a reporting ɗin shi ba. Saboda zan yi baƙi za su zo kuma kin da za mu yi. To, ni abin tashin ma sai da hikima. Yauwa. A ba su wannan.
To.
Yauwa.
Allah ƙara sauƙi.
Amin, amin. Amin. Yanzu za ki je ki zo da su ne ko?
Insha Allah.
Daddy.
Na'am.
Dan baƙuwar ita kaɗai ce za ta zo?
A'a, yanzun da ita kaɗai ta zo. Su sauran ba su sami zuwa ba, amma ba mamaki za ta koma ta dawo da su, su zo gaba ɗaya.
Ok.
Eh, ban zo da su ba, da akwai wani kuɗi da ake ba su na kafin alƙalami. Shine nace bari in zo wajen Alhaji mu yi magana, sai in karɓa in kai musu. In ya so da yamma in ba mu samu mun shigo ba, insha Allah gobe da safe za mu zo da su.
Ok, to shikenan, ba damuwa, gashi kuma na dafa abinci da yawa.
A'a, kar ki damu.
To shikenan, amma ke ki tsaya.
A'a, tsaya, a'a, ke ki zanna a kawo miki abinci.
Yauwa, to Daddy, kaga da za ta wuce.
Ki zanna a kawo abinci, ai miki abinci.
Sannu Alhaji.
Yauwa, Hajiya, na gode. Kai, Hajiya, Allah sa dai mu dace wannan abin.
Amin.
Gashi.
Ka gane, kai ni fa ba wani abu, duk wani abu da zan samu na duniya gaba ɗaya bai fa kai ga lafiya ta ba. Gaskiyar lamari abin da nake so in gaya muku kawai, in za ku iya da abin da kuka ga ya dace ku yi kawai ku yi. Amma in dai ku ce kuna son sai na zo ne, to gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma ko shi ɗan tala da ya je yake maganan cewa ba a bashi albashi ba, an taɓa riƙe mai albashi? In ba dan mistake da aka samu daga wurin akanta ba. So kuma dama can ni nake ɗaukan albashin bashi hannu da hannu? Ai ba ni ba ne ba. To wannan an sami mistake ne, ba a taɓa biyan, ba a taɓa riƙe mai kuɗi ba. Amma na ji an ce ya shiga yana ta zuwa na yawo yana maganan wai na riƙe mai albashi. Dama can ni nake bashi albashi hannu da hannu. Shikenan. Kawai ku je ku yi abin da ya dace, amma gaskiya magana ce sai na zo ba zai yi ba.
Kawai ku je ku yi abin da ya dace kawai. Yauwa, madalla, na gode. Sai anjima. Yauwa, ayya. Hajiya.
Na'am Alhaji.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa sannu.
Kun zo kun tarar ina ta magana ne.
Ya jiki?
A da sauƙi.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
Amin, amin. Ina ma ban ganki da ina mai maganin?
Gashi na yi muna tare.
A'a.
Ina wuni Alhaji?
Wannan ɗan saurayi, lafiya lau.
Ya gida kuma?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin. Duk da dai na san cewa ka san me ya faru da Hajiya.
Sosai.
Kamar yadda ya faru tare da ni, muna tare abin ya faru.
Sosai.
To amma wajibi ne in ƙara maka bayanin kamar ni yanda nake ji.
To, ina ji.
Tun daga wuyana ya riƙe, ta nan baya akwai shaidar hannu na mari da sauransu, da wannan gefen wajen ƙeyata.
To, shikenan.
Ga kuma yanzu in dai abu ba mai ruwa-ruwa ba zan iya ci ba.
Ikon Allah.
Shi ma sai dai na daure fa in haɗiya. Ko wannan magana da kaga muke yi, ƙarfin hali ya sa nake magana da kai don ka fahimci abin da nake gaya maka.
Insha Allah.
Amma inda yanda zan yi ka gane ba tare da na yi magana ba, zan iya haƙura don in samu sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
To a koda yaushe dai Alhaji, mu dai ba da magani shine namu.
Haka.
Amma waraka tana gurin Ubangiji.
Allah ya sa mu dace.
Kuma shi maganin an baka ka yi imani da Allah shi ke warkarwa, ba maganin da ake baka yake warkarwa ba. To insha Allahu Alhaji za a baka
Shi dama ma'ana magani shi sila ne.
To za a baka magani insha Allahu kuma za ka samu sauƙi.
Allah ya yarda.
Don Allah ya yarda.
Allah shi yarda.
To ba komai. Za a iya samun min ruwa a kofi?
Rukayya, je ki samu ɗauko, ki je buɗe firij ki ɗauko ruwa da kofi.
Sannu Alhaji, Allah ya baka lafiya.
Yauwa, sannu Hajiya.
Alhaji.
Amin. Hajiya, gashi kuma ya ba da maganin ma ya.
Wallahi.
Ikon Allah. Komai na Allah ne.
Sosai ma.
A bashi ya sha, sauran ya shashafa a jikinsa. Gashi.
Daddy.
Na'am.
Gashi ka sha wannan, sauran ka shafe a bayan wuyan nan naka inda yake maka ciwo.
To. Bismillah.
Ka rage fa, za ka sa.
Alhamdulillah. Shi zan shafa.
A wuyanka inda yake maka ciwo.
To.
Da jikinka gaba ɗaya.
To bari in je da shi ciki.
To.
Bari in je da shi. Bismillah.
Ka dai tafi a hankali, Daddy.
Ba komai.
Allah ya baka lafiya Alhaji.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi Alhaji.
Salamu alaikum. Lafiya ƙalau. Eh. To, to, gani nan zuwa. To shikenan, ku jira ni a wajen. Eh. O, dukanku kun zo? To shikenan, ba komai. Yanzun nan zan zo nima. To shikenan. To, na gode. Da Allah, 'yar Alhaji ya, na ji Alhaji shiru.
Wallahi ni ma tun ɗazu na ji shi shiru, shi ma.
Ya kamata ki shiga ki duba shi ko?
Hajiya.
Na?
Na ji kamar shayin a buɗe yake, kamar wanka yake yi.
Wanka?
Anya maganinka babu ƙaiƙayi kuwa?
Babu wani ƙaiƙayi a maganin.
Alhamdulillah.
Lallai nesa ta zo kusa, domin Awwal Mustapha Maitama Metal Construction ya yi fice wurin ƙera manyan ƙofofi irin na zamani, ga kyau ga rahusa. Ya ƙirƙiro wasu sababbin salo irin na ƙofofi, yana amfani da ƙarafuna masu nagarta wanda ba a iya ɓalle su, a kuba na zamani wanda babu mai iya buɗewa sai da makullin shi. Muna nan a Nasarawa, Kawo Alhaji Sani, layin Maɗaci. Ana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08161784620. Awwal Mustapha Maitama Metal Construction, shahararren kamfanin sarrafa karafuna da ke gogayya da manyan kamfanoni na ƙasar waje.